Tukunyar tsafi kashi na shida. Bayan nasarar karya sihirin gidan tsafi, Haruna da Furaira sun ji kamar sun gama matsalolin da suka dabaibaye a rayuwarsu. Amma abubuwan da suka biyo baya sun ƙara nuna cewa wannan fada bata ƙare ba. A tsakar dare ɗaya, yayin da Haruna ke shirin sallah, ya ji wani irin dariya mai ban tsoro daga tsakar gidan Furaira. Dariyar ta yi kamar ta mutum, amma a lokaci guda ta yi kama da ta dabba mai girma. Haruna ya jinkiri kafin ya fita. Lokacin da ya isa tsakar gidan, ya tarar da wata baƙar hazo tana yawo a cikin sararin gidan. A tsakiyar hazon, ya ga wani mutum mai kama da mutum-mutumi yana ɗauke da tukane bakwai a hannunsa. Mutumin ya dubi Haruna ya ce da murya mai cike da ƙarfin iko, "Ku fa kun ruguza abin da ba naku ba, amma ku sani wannan faɗa ba ku gama shi ba." Mutumin ya ɓace cikin hasken wata, amma tun daga wannan rana al'amura suka ƙara rikicewa. Furera ta fara ganin mafarkai masu tsoro, inda ake sake nuna mata wasu tukane da ba ta taɓa gani ba. A kowane mafarki, tana ganin wani tsoho mai baƙar fata yana cewa, "Idan har ba za ku dawo da waɗannan tukane ba, ku shirya fuskantar mugun sakamako." Haruna ya lura cewa al'amarin ba na wasa ba ne, ya yi shawarar komawa wajen Alhaji Sarki Garba don neman ƙarin taimako. A wannan karon, Alhaji Sarki Garba ya ce, "Ku sani, waɗannan abubuwa ba wai kawai tukane ba ne, su ne tushen ikon shaiɗanu da suka shaƙu da wannan ƙasa. Idan har ba ku lalata dukkanin tushensu ba, za su ci gaba da ba ku wahala. Dole ku nemo dukkanin tukanen da suke hannunsu." Haruna da Furaira sun tattara malamai guda uku waɗanda suka ƙware wajen ruƙiyya don taimaka musu. Sun fara tafiya zuwa wani daji da ake kira Dajin 1000, inda ake zaton akwai wurin da ake ɓoye sauran tukanen. Da suka isa cikin dajin, suka tarar da wata ƙasa mai cike da ramuka da kuma wata babbar tafki da ke cike da ruwa mai ƙara. Lokacin da suka shiga cikin tafkin don duba ko akwai abin da aka ɓoye a can, sai suka ji wani irin ihu daga cikin ruwan. Daga baya, wani baƙin maciji mai girma ya bayyana daga cikin tafkin. Macijin ya fara musu magana, "Ku koma inda kuka fito, idan ba haka ba zan laƙume kowa a cikinku." Haruna tare da malamai suka fara karanta ruƙiyya, Suratul Falaq da Suratul Nas. Furera duk da ta tsorata, ta shiga ruƙiyya da ƙarfi tana karanta Ayatul Kursiyu. Wannan ya sa macijin ya fara ja da baya. A ƙarshe, tafkin ya fara tafasa kuma wasu tukane biyu suka bayyana daga cikin ruwan. Lokacin da suka ɗauki tukanen, suka ji wata muryar dariya daga cikin iska. "Kun ɗauki guda biyu, amma saura biyar. Ku shirya domin ba za ku iya tsira daga yanzu ba." Haruna da Furaira sun gane cewa wannan faɗa ba kawai ta sihiri ba ce, amma ta ƙaddara ce. Sun shirya komawa gida domin ƙarin shawara da shirye-shirye don cike da ragowar wannan aiki mai cike da hatsari. Amma sun san cewa kowane mataki daga yanzu zai zama gwajin ƙarshe na ƙarfin zuciyarsu da imaninsu. Daga alƙalamin Saminu Algaita.